Wannan batun kalala ba maganan malamai ba ne. Ba maganan malamai ba ne.
Na'am.
Maganan Allah ne.
Na'am.
Da yayi a cikin Qur'ani, cikin Suratun Nisa. In malam in zai ga wurin, malam ya iya karanta mana sannan. Ɗan guntun aya ne. Malam, me Allah ce?
فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
Na'am. Allahu akbar. To kaji. Yasa abin da yasa na ce malam ya karanta ba maganan malumma ba ne. Maganan Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Na'am.
Saboda shi da kanshi ya ce shi ya raba ma kanshi gado. Shi ya raba ma kansa gado.
Na'am.
Gado ba ba wani annabi ba, ba ba wani mala'ika ba, ba ba wani malami ba. In ka ji malami ya ce a baka kaza, abin da Allah ya ce baka shi yake faɗi maka. Amma malam bai raba gado.
Na'am.
A'a. To mu koma kan maganar mu. Gaskiya ne, akwai gadon da ake ce ma kalala, akwai gadon da ake ce mai fard, akwai gadon da ake ce mai ta'sib. Shi yasa in ba gado, in ba kan fard ba ne, bai ci zai ci kan ta'sibi ne, ko dai zai ci gado kan kalala ne. Wannan cewa kalalan yana shige ma mutane duhu, ba ma mutanen kari ba ma, hatta malumman da kansu da ke fassara. Akwai wasu da suke da sauran fahimta. Domin farko, wane ne kalalan tukuna? Wane ne kalalan? Kalalan kuma, bayanin kalala ya zo kashi-kashi, yadda wasu suka faɗi suka fahimci kalala. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya muna, in an samu mutum cikin wanga hali, to shi ake ce ma kalala. Wanda bai da ɗa, bai da jika, bai da uwa, bai da uba, shi ne kalala.
Waɗannan kawai ko dai bai da kowa sai shi kaɗai? Sai waɗanda ka lissafa.
Sai wa'inga.
Eh, da ka lissafa.
Shi ake ce ma kalala.
Na'am.
To, Amma yana da yan uwa.
amma yana da ɗan uwa. Yan uwa, na'am.
Kaga an samu yanzu ga kalala wanda ya mutu ke kwancen kalala ne. Amma ya yiwu ni zan ci gadon shi, ba zan ci gadon kalala ba ne.
Na'am.
Ya yiwu haka na.
Kai a matsayinka nawa?
Tamim.
Na'am.
Yau ga mutum bai da uwa, bai da uba, bai da ɗa, bai da jika. An sa mai suna kalala. Amma ni da zan ci gadon shi nan, ni dan uwansa ne, amma ta ɓangaren uwa ɗaya uba ɗaya. In dai ni dan uwansa ne da ɓangare uwa ɗaya uba ɗaya, to yanzu gadon shi da ni zan cin nan, ni ban cin gadon kalala, zan ci gadon fard ne. Domin izan mace ce an ba ta nisfu, izan namiji ne ya doki ta'asib. To yanzu wa ke cin gadon kalala? Wanda ke cin gado, sunan gadon abin da za a bashi kalala, shine wanda ya zama uwa ɗaya ne suka gama. Kalala ya mutu, wanda kuma zai ci gadonsa zai ci gado ne akan kalala. Domin me? La tafadal baina zakar wa unsa, wurin babu wani, bi ma'ana, wani
Fifitawa.
Fifitawa a kan mace da namiji idan in kun hadu kan uwa.
Kowa daidai yake.
Kowa daidai ne.
Na namiji bai fin na mace.
A'a, na namiji bai fin na mace.
Na'am.
Yau da ni da kai uwanmu ɗaya, kuma kana tare da 'yar uwa mace. Da ni da malam uwanmu ɗaya, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, yana tare da mace. To To shine Allah ya yi magana cikin Qur'ani. Yace fa in kana rajulun yurasu kalala aw imra wa lahu akhun aw ukhtun, ya ce fali kulli wahidin minhum sudus. Amma in an koma kan ta'sib ko ashakik, fali uktu nisfu, fali akhu ta'sib. Ka gani ko? Sai sa gadon ku da na wayanga ba dai ba ne. Ku ɓangaren uwan nan, tunda kun zama ku biyu, kuna da sulusi tsakanin ku biyun nan, ɗaya na daga kashi uku. Amma an ce wai izan kan nan da zaka ci gadon kalalan nan, in kai namiji ne, in kai kadai ne, kana da sulusi. Izan mace kamar ne ita kadai ne, ita ma tana da sulusi. Da aka komo wurin a shakik ko kuwa lil abbi, shi aka ce a izan mace ne tana da nisfu, amma izan namiji ne yana da tasib. To yanzu da gadon ku da gadon wa'in dai ne. To yanzu ku naku ne ake ce ma kalala. Amma na wayan ga ba gadon kalala ba ne, amma duk da wanda ya mutu nan kalala ne sunan shi. Ka gani ko? Ha.
Mun gode ƙwarai da gaske da wannan bayani. Domin haka ga lokaci yana tafiya, ya kamata mu baiwa masu sauraron mu dama in ya so su bugo su yi tambayoyi. Ina da tambayoyi, amma dole zan haƙura domin buɗe layin waya in ya so su kira. To jama'a, yadda wannan shiri zai tafi, da yake za mu buɗe layin waya da wuri, kuma malam zai ba mu amsa.